Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa qurratu a'yunina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد. Ya ‘yan uwa, muna maku barka da yau kuma barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Kamar yadda kuka sani ya ‘yan uwa, a koda yaushe muna ta ƙoƙarin fitowa da abubuwa domin taimaka ma ‘yan uwa na kusa da na nesa, masu sha'awar nema ma kansu magani cikin sauƙi insha Allah. A yau ma Allah ya ba mu ikon fitowa da wani sirri muhimmi babba na kwarjini insha Allah. Wanda wannan sirri Ayatul Kursi ce, ga ta nan ita ake haɗawa da wannan hatimi ai wannan sirri insha Allah. Kamar yadda kuka sani ya ‘yan uwa, wanda duk ya samu wannan sirri to ya taimaki ‘yan uwan shi da shi ta hanyar like and share. Waɗanda kuma ba su yi subscribe ba to a ƙoƙarta a rinƙa subscribe, saboda duk lokacin da muka ɗora wani sirri namu ya zamana ba sai ka tambaya ba, ba kuma sai ka sha wahala ba, za a rinƙa yi maka tallar shi da kanka, za ka gani in kana sha'awa sai ka kalla shi. Amfanin yin subscribe kenan. Idan ka ba ka yi subscribe ba to ka ga muna iya sati 3 ba mu haɗu da kai ba, ko kuma ba ka haɗu da sirrin da muke aikowa ba. Wanda aƙalla a duk bayan ɗan lokaci muna fitowa da sirri, kuma sirri ne manya ake diba ana fitowa da su domin taimaka ma 'yan uwa. Ya 'yan uwa, wannan sirri da kuke gani sirri ne na kwarjini, sirrin Ayatul Kursiyu. Wanda duk yake so Allah ya bashi kwarjini a cikin jama'a, ko da kau sarakuna ne, ko da kuwa masu mulki ne za ka shiga a cikinsu, to insha Allahu in dai kana aikata wannan sirri to insha Allahu za ka shiga da kwarjini a duk inda kake. Sannan duk wanda ya ganka za ka yi mashi kwarjini insha Allahu. Shi wannan sirri bai bar maza ba, bai bar mata ba, bai bar ƙanana ba, bai bar manya ba. Duk mai buƙata yana iya aikata wannan sirri domin ya samu kwarjini da farin jini insha Allahu. Ana rubuta wannan aya ta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta wannan aya ta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, to sannan kuma sai a rubuta shi ainihin wannan hatimi da kuke gani, shi ma za a rubuta shi ƙafa ɗaya. To insha Allahu aka rubuta shi kamar yadda yake tare da Ayatul Kursiyu a sama, to sai a wanke. Idan aka wanke sai a sha wannan rubutun, sai a rage ɗan saura kaɗan wanda za ka shafa, ka zuba shi, ka shafa fuskarka. To insha Allahu wanda duk za ku haɗu da shi za ka yi mashi kwarjini insha Allahu. Sannan kuma akwai sirrika da dama na Ayatul Kursiyun waɗanda nan ba da jimawa ba za su ci gaba da fitowa insha Allahu domin taimaka ma 'yan uwa gaba ɗaya. Sannan kuma ya 'yan uwa, muna dai ta ba da haƙuri insha Allahu.
Akan waɗanda suke cewa sun kira ba su samu ba, to yanayin ayyuka ne insha Allahu. A duk lokacin da ayyuka suka ɗan yi mana sauƙi, to muna buɗe waya mu zauna, duk wanda ya kira mu, mu ba shi amsa, mai magana mai magana da shi insha Allahu. In ka kira mu ba mu samu ba, to kana da damar da za ka iya tuntuɓar mu ta WhatsApp da wannan namba insha Allahu. Sannan kuma muna dai ta ƙara ba da haƙuri akan al'amura na rayuwa da suke faruwa dai. To insha Allahu dai, a duk wanda ya ga sirri in yana so, in dai shi ke so a aikata abunsa, to in abin da bai gane ba sai ya tuntuɓe mu domin mu yi masa ƙarin bayani. Kada ka ɗora mana aiki kuma ainafin saboda yanayin rayuwa kuma a ce babu wani abu. Daga nan muke taƙaita wannan bayani. Za mu ida da sauran addu'a, buƙatunmu na zahiri da na baɗini Allah shi biya mana gaba ɗaya. Ubangiji Allah shi saukar da sauƙin rayuwa a gare mu. Allah ka saukar da sauƙin rayuwa a gare mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka biya buƙatunmu da buƙatun waɗanda suka jingina buƙatunsu a gare mu, suka sanya mu muna musu addu'a. Ya Ubangiji Allah, ka san kowa, ka san buƙatun shi. Allah ka biya ma kowa buƙatunsu. Ubangiji Allah, kai ka yi mu, kai ka halicce mu, kai ke da abun ba mu, ba mu da abun baka. Allah kai duba na rahama a gare mu ya Ubangiji Allah. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka sassauta mana wannan ƙunci da ake ciki. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji Allah, ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka kawo mana agaji. Allah ka ije mana fitintunu da bala'u'uka. Allah ka saukar da alkhairi a gare mu. Bi haƙƙi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.